Masu kallonmu da sauraronmu, a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman. Kuma kamar yadda kuke gani kuke saurare, muna a wannan kasuwa ta tashar Magami ko kuma shahararriyar kasuwa ce wadda ake gudanar da saye da sayarwa, wanda a faɗin jihar Zamfara na san babu wanda bai san wannan kasuwa ba. Kuma kamar yadda muke gani, muna tare da wani matashi kuma mai wanda ya daɗe yana gudanar da wannan sana'a. Malam Nasiru, muna ma barka da zuwa.
Barka da yau, barka da yau marice. Wannan sana'a.
Kafin mu shiga a cikin shirin, ko da ma ka za ka tashi, kafin mu shiga a cikin shirin, kuma kamar yadda kuke gani, a ci gaba da kawo muku shirarruwa na musamman wanda ake ce ma kasuwa gidan albarka. Kuma kun ji yadda shi Malam Nasiru ya gabatar da kanshi. Malam Nasiru, ka ɗauki shekara nawa kana gudanar da wannan sana'a?
To, zan kai shekara 32 ina wannan sana'a, kuma alhamdulillahi ga abun da na kasuwanci na kasuwa kayan miya. Alhamdulillahi, farashin da ya na yanzu ya yi shi sauƙi, kasuwan rage kuɗi, alhamdulillah. Kuma muna tausaya ma al'ummar musulmi bisa ga kasuwancin mu, kuma Allah ya samu abun albarka.
To, kafin mu shiga a cikin shirin, ka ce ka ɗauki shekara 35 kana gudanar da wannan sana'a ta saye da sayarwa na kayan miya. Wani amfani wannan sana'a ta ma kasancewa tsawon lokaci da ka ɗauka kana gudanar da wannan kasuwanci?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan kasuwa dai na ci, na sha, na taimaka ma wani, kuma na ya gina gida, na ya aure matata biyu, kuma alhamdulillahi hayyo waje Allah ya hore man cikin wannan sana'a na samu ɗaukaka har na biya kujerar Makka a cikin wannan sana'a, alhamdulillah.
To, ya kake ganin farashin da da na yanzu? Mutane suna kokawa akan yanzu kayan miya suna tsada. To, ya kake ganin ɗan wanga lokacin da kuma kayan sallah da aka gudanar da, akwai canji ko har yanzu ana?
Gaskiya alhamdulillahi, don a da muna sayan tattasai 40,000, 40 ba wani abu, amma yanzu alhamdulillah ya dawo 20,000, 19,000, 18. Kaga dole mu ce kasuwa alhamdulillahi, komi yana tahiya ƙasa ƙasa. Insha Allah za a cimma more abun ya yi ƙasa, komi ya zo normal in Allah ya yarda.
Da ƙarshe, wace shawara zaka ba matasa waɗanda suke ganin sun yi karatu amma suna jiran gwamnati, wasu kuma suna zaman banza, wani shawara zaka ba su?
To, ina ba ku shawara 'yan uwana matasa kuma musulmi 'yan uwana, ina ba ku shawara a nemi sana'a, a yi zaman banza, a bar jiran gwamnati sai ta ba da. In kana sana'a za ka dogara da kanka, haka taimaka ma wani ɗan haka ko 'yan uwanka ko mahaifanka, ko kuma wani ya biyo ta ƙarƙashinka ya samu ci gaba, kaga zai yi alfahari da kai ya samu da kai.
To, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, mun tattauna tare da wani ɗan kasuwa wanda yana gudanar da kasuwancin shi a wannan kasuwa ta kasuwar Ɗanjuma, ko da ake ce ma kasuwar tashar Magami, kuma inda ya yi muna bayanin irin abubuwa da kuma irin ci gaba da ya samu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.